Malam, idan mutum iyayensa sun rasu, wace irin biyayya ne zai kuma musu bayan rasuwarsu?
Wannan tambayar tana da ma'ana sosai wannan.
Na'am.
Gaskiya ne, iyayenmu, irin yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ja kunnenmu, ya ja hankalinmu cewa mai musu biyayya, lamarin ba ɗan kaɗan ba ne ba. Sau da yawa cikin Qur'ani za ka ga Allah in ya ce wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana.
Ihsana.
Idan aka ce ku bauta ma Allah, kada ku haɗa kowa da shi, amma a nan duniya kuma haƙƙi in dai ɗan adam ɗan adam ne, babu kamar haƙƙin iyaye. Sai aka ce iyaye ku kyautata musu.
Allahu akbar.
To lallai ne, ko bayan iyaye sun rasu, ɗa zai iya ci gaba da yi musu biyayya.
Na'am.
Yanzu hadisin da muke yawan karantawa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalathin. Idan ɗan adam ya rasu, ayyukansa sun tsaya cak in ba abubuwa guda uku ba.
Na'am na'am. Haka ne.
A cikinsu akwai awwaladun salihun yad'u lahu, ko yaro wanda yake nagari yana musu addu'a.
Na'am. Na'am.
Ashe ana so bayan rasuwar iyayenka ka ci gaba da naciya da dage musu Na'am.
yin addu'a.
Wannan abu ne karara daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana so ka dinga yi musu addu'a. Imam Ahmad har yake da wasu fashin baki akan wannan hadisin mai masu ban ƙayi. Yake cewa idan mutum yana so ya gane cewa shi nagari ne to ya duba alaƙarsa da mahaifansa bayan mutuwarsu, bayan ba sa nan.
Madalla malam, madalla. Madalla, madalla malam. Madalla malam.
Shin biyayyarsa ta gaske ne? Idan yana da naciya da damuwa da tara musu lada.
Madalla.
To Malam Usman, wannan alama ce ta cewa shi nagari ne.
Nagartacce ne.
Wanda tun da ba su kawai bari ya ci gaba da hidimarsa, wanda ma suke da alaƙa da iyayen nasa ya yi watsi da su. To wannan
Kamar damar rayuwarsu ta masa tabaibayi.
Ba ɗa ne na gari ba, kuma ɗa ne na kirki ba.
La ilaha illallah
Saboda haka sai mu kula ƙwarai da gaske.
Gaskiya.
Addu'a wa iyaye da kuma yi musu aikin alheri.
Allahu
Ka san babu saɓani tsakanin malamai cewa ɗa yana zai iya yin aiki na alheri, kamar ka gina katafariyar makaranta, ka gina makaranta, masallaci, ka ce wannan ladan a bawa Wise investor, wise, ka san wise ba?
A ba mahaifanka. Na'am. Na'am na'am.
Wayayyen wanda ya iya wato neman lada a harkar lada, shine wanda zai haka.
Na'am na'am.
Saboda na farko in kai haka za a baka ladan biyayya, mai yiwa girman sa ma ya kula dan asalin aiki, sannan kuma abin ya je Kaga wani sai lokaci ha kawai ni ya bar ne wa kaina wa rashin wayo ne, rashin wayo ne, rashin dabara ne.
Su kuma ya je su amfane shi. Allahu akbar.
Wannan abun kai ma za a ringa baka.
Allahu akbar.
Domin addalu alkhairi ka fa'ili, inda kai musu shi sanadiyar alheri, hakan nan kai ma za a ringa baka.
Amin. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi yake cewa ranar gobe kiyama za a gwada ma wasu iyaye wasu ayyuka, a ce wannan naku ne kyawawan ayyuka na, sai su ce a ya Allah, ka mu mun sanya muka rayu a duniya, wannan ba namu ba ne, ba mu yi abin da muka cancanci Sai a ce musu ai yaron ku ne bayan ku ya muku aikin nan, ya tara muku wannan kayan.
Na'am. Cancanci wannan abubuwan. Allahu akbar. Allahu akbar.
Ɗan kirki.
Allahu akbar.
Mana iyaye, Ubangiji Allah ya ba mu damar da za mu kyauta ma Allah ka ba mu abin da za mu yi wa
Gaskiya, gaskiya. Amin ya Amin wallahi, amin malam, amin malam.
Yayi asara.
Gaskiya.
Ka san waye wanda yake da dama bai yi wa iyayensa wakafi ba?
Allahu akbar. Allahu
Yayi asara. Sai ga wani ɗauka cewa bari ya je ya gina gidansu na gado dan wai kada a mata Wannan shiriri ta ne, gina masa masallaci, gina masa makaranta, gina masa rijiya, malam.
Waiwa. Allahu akbar. Wanda za a dinga amfani da shi.
Ya Rasulullahi, mahaifiyata ta rasu amma ko bata yi wasiyan a mata komai ba, shin zan iya mata sadaka? Sai manzo Allah ce alayka bi suqya ma'in, Ka shayar da mutane ruwa da sunan mahaifiyarka.
Allahu akbar. Allahu akbar. Ruwa. Allahu akbar.
Gina rijiya da sunan mahaifiyarka.
Allahu
Gina burtsatse da sunan mahaifiyarka. Kai yi wa gari gaba ɗaya overhead tank, tona musu dam da sunan mahaifiyarka.
Allahu akbar.
Malam Usman.
Allahu akbar.
Abu na ƙarshe, na ga kana kallona da Lafiya.
Lokaci yayi malam, insha Allah. Na'am.
Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa min albirri an tasila wudda abika. Yana daga cikin biyayya wa Allah ka dinga sadar da zumunci ga wanda ke da alaƙa da babanka, ke da alaƙa da mahaifiyarka, ke ƙauna, ke so, ke da tarayya da iyayenka a lokacin da suke raye.
Na'am. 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 Allahu akbar.
Kasan da yawa ba su ɗauki abokanan
iyaye a matsayin iyaye ba.
Ba su ɗauki su a matsayin komai ba, tun da ba baban shi kenan babu ruwansu.
Gaskiya Gaskiya ne.
Ai yanda idan mahaifinka yana nan zaka samu lada, to bayan mahaifinka in ka san wanda babanka ke so ke ƙauna, dan uwansa, kaninsa ko wansa, yakan iya maye makwafin babanka.
Maye Gaskiya.
Ya ka ringa samun ladan da ake samu a mahaifa.
Gaskiya.
Wanda bai samu damar yi wa mahaifinsa ba, saboda mai yiwuwa lokacin da mahaifin ke raye ba shi da damar rayuwa, amma kuma ga kanin mahaifinka.
Amma sai ga wasu suna wulaƙanta kannai da iyayen mahaifa, kannai da yayin mahaifansu, ba sa ɗaukar sa matsayin komai.
Haka ne.
To wallahi Allah zai kama kamar mahaifan kake yi wa.
Subhanallah.
Ya kamata mu kula ƙwarai da gaske, malam.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wallahu ta'ala.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.